Kamar yadda kuke kallo, wannan ɗaya ce daga cikin unguwanni a ƙaramar hukumar Nguru a cikin garin Nguru. Wannan ita ce ake kira da layin unguwar Barma, ɗaya daga cikin unguwannin da a baya ambaliyar ruwa ya addaba, wanda shekarar da ta gabata ya kasance wannan unguwa kusan mafi yawan al'ummomi da suke wannan unguwa sun yi hijira saboda wannan ambaliyar ruwa da ya addabe su ya shiga gidaje. Akalla ba a ƙasar ba akwai gidaje da dama da suka salwance ko kuma suka zamanto babu su sai dai gurabensu sakamakon ambaliyar ruwa, wanda hakan ne ya ja hankalin gwamnatin jihar Yobe da kuma haɗin gwiwa ta shugabancin ƙaramar hukuma ta Nguru aka ɗauki matakan gaggawa domin ganin cewa an magance wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya addabi wannan al'umma, wanda har zuwa yanzu akwai ragowan irin wannan ambaliyar ruwa da wannan unguwa take fuskanta, wanda hakan ta sanya al'ummomi a unguwan suka yaba a irin ayyukan da shugaban ƙaramar hukuma ya yi da kuma sake yin kira ga ƙaramar hukumar da ma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni da ya kawo musu ɗaukin gaggawa a samar musu da hanyoyi, asibitoci da sauran kayayyakin more rayuwa a wannan unguwa ta unguwar Birma, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu daga cikin wannan al'ummomin. Menene sunan malamin baba?
Sunana Lawan Gaji.
Na'am, wace unguwa ce wannan?
Wannan anguwan shine ana ce masa anguwan Garkan Shehu Jibrima. To kuma kaman bara hakika ruwa ko ya zo ya cinye mu, mutane da yawa sun yi gudun shiga, har ni da kaina ina ciki. Mun bari anguwan nan, wannan ruwan nan ya cinye kaman akalla kaman gwangwani uku. To amma bisa ga ainihin chairman na local government da ya ji wannan ƙorafin namu, ya zo ya yi mana aiki.
Waye ne shugaban ƙaramar hukuma?
A Madu Kacalla. Alhaji Madu Kacalla ya zo ya yi mana ayyuka, kuma ruwan ya fara tafiya, amma dai har yanzu da bisa ga ba ƙarasa wannan aikin ba, wannan ruwan har yanzu ga yana yana kwance, kuma har yanzu muna cikin fargaba. Saboda haka muna roƙon ainihin shi a gwamnan Yobe Mai Mala Buni da kuma haɗin gwiwan ainihin chairman nan gurin local government Alhaji Madu Kacalla su zo su sake mana wannan aikin. In ma kwalta ne za a yi, in ma miye ne za a yi, mu dai muna son mu rabu da wannan ruwan nan. Dan saboda ko da bana ma akwai mutanen da suka gudu suka bari saboda dalilin wannan ruwan da ya zo, dan dai kawai da Allah dai bai kawo ruwan da yawa ba, amma muna cikin fargaba. Kuma mutanen da ainihin suka ainihin gidansa ya rurrushe, har yanzu wa'yansu su ba sa cikin muhallinsu, in ma suna cikin muhallin nasu gidansu a rurrushe yake. Saboda haka muna roƙo shi gwamna, muna roƙon chairman su ƙara himma akan wannan abin saboda mu rabu da wannan bala'i.
Baya daga ji daga bakin wannan bawan Allah, haka zalika za kuma mu sake bibiya domin mu ji daga cikin bakin matasa a wannan unguwa kan irin ibtila'i da kuma halin da suka tsinci kansu a ciki a lokacin da wannan ambaliyar ruwa ya addabi al'ummomin wannan unguwa. Bari mu ji kuma wane.
Ruwa a nan so yake overflowing, so duk shekara to shine aka samu location da za a fidda.
Insha Allah.
A wani irin ibtila'i kuka tsinci kanku a ciki a shekaru, musamman kamar shekarar bara da kuma ta bana?
Shekarar bara da bana gaskiya mun ga ibtila'i abin da ban taɓa gani tun ka zo unguwan nan. Ina da shekara 25 a unguwan nan, amma ban taɓa ganin ibtila'i irin haka wannan bara da banan nan ba. Na bar gida na, mun bar gidajen mu gaba ɗayan mu nan da kake gani kusan wata 3 ba ma gida. Da ikon Allah kuma Allah ya kawo bana dai mai girman can wani gama Alhaji Madu Kacalla, insha Allah za mu sa addu'a har gobe. Ya taimake mu sosai a wannan karan gaskiya, kuma mun samu sauƙin ruwa sosai dan bar ba wanda ta yi a unguwan nan gaba ɗaya muna nan a kwance lafiya. Mu tashi ba insha
Kana nufin ayyukan da shi shugaban ƙaramar hukuma ya yi na samar da wannan kwalbatoci ko kuma ma magudanan ruwa ya ba da gudunmawa wajen samun sauƙin a wannan shekara?
Ya bayar sosai ma kuwa, sosai ya bayar, dan mun gani a zahiri ga yana a bayyane. Dan ba wanda ya bar unguwan nan bana dai kam muna unguwar mu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma dai muna buƙatar gwamnatin da dan Allah ya taimake mu, wannan titin namu kilomita 1 ne da ɗan wani abu, a taimaka da dan Allah.
A wani layi kenan?
Layin unguwan Barma.
Na'am, zuwa ina in aka ce za a
Zuwa ko jinga ne a kai wanda shi mun samu sauƙi. In Allah ya Allah taimake mu. Masha Allah.
To har wa yau dai muna ci gaba da ɗaukan koken mutane wannan unguwa da kuma yabo wa gwamnatin gwamna Mai Mala Buni da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma ƙarƙashin Madu Kacalla irin ayyukan alkhairai, ayyukan jin kai, ayyukan raya ƙasa da aka samar a wannan unguwa, da kuma sake koke kan irin ababen da ke ciwa al'ummomin wannan unguwa da ke ƙaramar hukumar Nguru, domin jin irin ribar dimokuraɗiyya da kuma koke da suke da shi akan wannan gwamnati. Menene sunan malami?
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Salisu.
Malam Abdullahi Salisu, kai magidanci ne?
Magidanci ne a nan unguwar.
Na'am, ka kai kimanin shekaru nawa a wannan unguwa?
Eh, kusa ana alƙarya aka haife mu.
A Shekarun kusa-kusa ana batun ambaliyar ruwa ya ɗan addabi wannan anguwa, wanda ta kai ga cewa al'ummomin anguwan suka yi hijira. Kana daga cikin wanda suka yi hijira daga wannan
Ni ban yi hijira ba, sai dai abokanan zamana da dama sun hijira. Su ne zan nuna maka. Wannan gidan da kake kallo a rufe, ruwa ne ya sa shi ya tashi. Wannan ma na biyu ruwa ne ya sa shi ya tashi. Wancan na uku ruwa ne ya tashi ya sa shi. Ga zuwa kan kwana ruwa ne presently yanzu haka duk ba mutane, kuma gidan mutane. Wannan gidan ma ruwa ne mai shi ya tashe shi ya zama da shi condemn. Wannan ma kaga ba taɓa yin ƙofar gida ta jikin gidan wani ba sakamakon ruwa ne. To muna neman tallafi daga mai girma gwamnan jiha Mai Mala Buni da shugaban ƙaramar hukuma da gwamnatin tarayya su sa tallafi, su sa ido kai da ƙarfinsu. Ba abin da zai fi ƙarfinsu akan wannan a matsayin da ake kira gwamnati. Muna neman taimako a taimaka mana, ko ba haka ba, a fitar da mutane daga cikin wannan ƙangin bala'i. Ko da nan gurin da makwancin ruwa ne, shekaru sun nuna da lokuta ya sa yanzu ya zama ba makwancin ruwa ba, ko ba haka ba? Saboda haka muna neman taimako a taimake mu a ceci al'umma, ko ba haka ba? Gari ya girma, alƙarya ta ƙaru, mutane sun ƙaru, ko ba haka ba?
Kamar wani irin taimako kuke so yanzu a ce za a yi a shawarce wanda kake ga zai kawo sauƙi ko kuma zai kawo ƙarshen wannan ibtila'i?
Taimakon da Na farko, ni tunaninmu baya zama tunanin hukuma, ko ba haka ba? Mu dai babban tunaninmu ruwan nan ya zamanto ba ma samun sa kawai, yana zama kamar yadda nan da muke tsaye da kai a bushe.
Wato dai ita gwamnati ita ta san yadda za ta yi ta magance wannan
Yawwa, ita ce yawwa, mu ba mu da cewa ga yadda za ta yi, ko ba haka ba? Amma su duba cewa fa gari din ya girma, kuma su duba da idon basira, ko ba haka ba? Gari ya girma ya zama alƙarya. Lalle ilalla gwamnati ko da wani wakili za ta turo ta je ta gani da idonta menene zahiri. A ko da yaushe idan ibtila'in ruwa ya faru, yawanci akwai wani kurakurai da ake yi a gwamnati. Mafiya yawa daga cikin wasu suna da ra'ayin abin ya faru, asara ya faru, a raba fallon kwano 2, alisanin gishiri, wani dawa kwano 1. Wannan ba shi ba ne solution. In misali an yi so ɗaya, ya kamata kuma mu zama me za mu fita. In abin ya faru a cire wannan abin a zamanto shi ne. Amma in kwanon gishiri an baka ko fallon kwano 3 ko fallon kwano 4 a gwamnati ta fitar da wannan, ba shi ba ne mafita. Amma yanzu da misali ruwan nan babu, ai yafi a baka kwano falle 10. Ya kamata ciyaman, mun san dama ya yi ƙoƙari, ya yi iyakar iyawarsa, amma shi ma kansa akwai na gaba da shi, akwai limit ɗinsa, an fi ƙarfinsa.
Wato a ɗau kokenku a ƙara turawa gaba.
Amma muna cewa ba mu da wani duk guru nan me wanda yake da yanci da wanda baya da yanci yana ƙarƙashin ciyaman, kuma babu wani wanda za mu kai masa kuka sama da ciyaman. Lalle ilalla muna neman alfarmarsa, ya yi ba mu rena ba, amma ya sake sa hubbasa, ko ba ka ba? Dama rayuwa ba ka zama gwani sai an sare ka, an doke ka, an buge ka, za ka je ka tsaya guda ɗaya, ko ba haka ba? To muna neman kuka da Allah ya duba da idon basira, ba mu rena masa ba, ya sake sa hubbasa ya kai ga magabatansa, ko ba haka ba?
Wato ya yi iya ƙoƙari.
Ya yi iya ƙoƙarinsa, ba bai mun shaida, Allah shine shaida, mu ma mun shaida, ko ba haka ba?
Kuma kun shaida. To masha Allah.
Ya sake sa ido, ya sake toshe kunnensa, shi dai burinsa abin ya yiwu, ko ba haka ba? Ya toshe kunnensa, ya rufe idonsa, har ya je ya dafa kamar irin langare na yara nan ne sha haka mutum ya dafa ka, ko ba haka ba? Shi dai burinsa yadda zai kafa rekod a rayuwarsa nan gurin gaba.
To mun gode.
Shine takaitaccen bayani na.
Mun gode. Baba, za ka gaya mana sunanka da fari?
To, sunana Muhammad Mai Shayi.
Na'am.
Ni dai mun gode Allah, Allah ya sa muka yi zuwa da zawwa, zuwa da zawwa kamar sau huɗu sau biyar wajen ciyaman. Muna kai kukanmu bayan damana na bara. To Allah ya karɓi kukanmu, mun je wajen ciyaman, kuma ciyaman ya zo ya duba wurare da mutanensa duka ga su nan suka ji tausayinmu, ya kai maganarmu gaban gwamna, kuma Allah ya sa gwamna shi ma yana bin maganan mutane wanda suka sha wani wahala. To Allah ya sa ya ba ciyaman dama, ciyaman kuma mai ƙoƙari ne. To shi ne ya ce za a yi in sha Allahu. To ba zato ba tsammani muka zo muka gani kayan aiki ana tonon ramin nan. To ni gidana bara daki biyu flat, kwana na 65 bana cikin gidan. Ruwa ya wuce gwiwa na. Iyalina da kayanmu duk suna gidansu. Ina kwana gidan wani baranda har kwana 60 da wani abu.
Na'am. A to
Bayan damanan to shine na buga wani dan kwano na shiga.
Amma daki bara mu nan gida 20 muka tashi gaba ɗaya, kuma ruwan ya yi ambaliya har cikin Kadawa gaba da gida wajen 40 suka tashi duka. Amma bana ba wanda ya tashi, alhamdulillahi.
Na'am. A to me zaka ce akan shi shugaban ƙaramar hukuma da ya wannan aiki?
Mu sai mu a ce masa Allah masa albarka. Allah kara tsawon kwanakinsa, Ubangiji Allah kara mishi lafiya da wadata da kwanciyar hankali, kuma ya ci gaba da jin tausayin talakawa irinmu irinmu masu dangan kara. Alhamdulillah, mun gode masa. Ya kara kuma wannan aikin, muna roƙon Allah ya ci gaba, kankare da rodi da komi, shi da shugabanmu babba gwamna a yi mana aiki. Kuma gida wannan filin namu ana sai da 500,000, 700,000. Bara ko na 100,000 in ka ce zo ka sai fili na ba mai saya. Alhamdulillah.
Me fatan ka ga shi gwamna Mai Mala Buni?
Mala kuma Ubangiji Allah ya sa ya karasa lokacinsa lamin lafiya, kuma ya ci gaba da wani mulkin hallo, kuma ya jagoranci jihar tamu na Yobe.
To mun gode. Okay. Menene sunan malamin?
Muhammad Abdul Mumini.
Malam Muhammad Abdul Mumini, gashi muna gindin wannan dam ko matatar ruwa da shugaban ƙaramar hukuma ya yi aiki a wannan dam. Me za ka ce akan wannan aiki da aka yi?
To mu dai alhamdulillah, mu ne wanda muke nan unguwar a zaune. Kuma shekara kusan 4 da ta wuce zuwa 3, duk shekara ruwan nan iya mana ambaliya. Dan a bara da aka yi ruwa sosai, ga gidana na wannan mai wutar. Gaba ɗaya a nan ina gani kaɗai ne ban tashi ba. Maƙotana ma gidana suka kawo kayansu, suka kawo gidana suka ajiye. To kuma a ƙarshe da damuna ta wuce, muka yi kwamiti, muka je muka samu ciyaman, muka kai mar kukan mu akan wannan ruwa a mana maganin shi. Ya ce to Allah dai zai iya ƙoƙarin shi. A ƙarshe ya ce mu je mu wakilto mutum uku, muka sa dattijai a tafiyar tamu, muka wakilta su uku, suka je suka zauna da ciyaman. Kuma Allah ya kawo lokacin wannan dubuti gwamna ya zo, ya haɗa su da dubuti, suka mar bayani, aka yi rikodin hallau da bidiyo aka kai wa gwamna. Gwamna ce in Allah da hima wannan aikin za a yi shi. Daman dubuti bara ma zuwa ga abin ya tausaya mutane. To daga baya kuma ciyaman muka sake koma muka yi tuni, muka ce ga damuna ta matso. To ya ce ciyaman ya ce in Allah da aikin nan za a yi shi. To an zo an fara aiki kuma muna murna, sai muka ga abu ya tsaya. Muka sake bibiya da ya ce za a yi aiki ne. To mu dai har zuwa yanzu ba mu san menene dalilin aikin ne ya tsaya ba. Kuma a nan unguwar, magana ta gaskiya, muna cikin ƙalubale. Banda Allah ya kawo damunan nan ba mai ruwa ba ce, da abin da ya faru bana, bara bana, bana ma zai faru. Kuma duk sanda aka ce hadiri ya taso, ga dai ruwa, ruwa rahama ne, amma wallahi in hadiri ya haɗu gaba ɗaya wani a zuciyar shi ma baya so.
To wannan aiki da aka yi a wurin, kun ga fa'idan wannan aiki ko kuma?
Mun ga fa'ida sosai, magana ta gaskiya. Kuma wannan abin da zan gaya ma ko a gaban Allah zan iya maimaita shi. Dan banda an yi wannan tonon, wallahi da ruwan nan ya sake yin irin na bara. Dan wannan tonon mun samu afuwa, duk sanda aka yi ruwa wallahi iya wucewa iya barin unguwan nan. Abin da ya sa ka ga ya cike yanzu, saboda ba ruwan ne, ana shiga ana fice, shi yasa ya dawo kamar ba a tona ba. Amma gaskiya mun samu fa'idar shi.
To mun gode.
Na'am.
Baba, za ka gaya mana sunanka da fari?
To sunana Muhammad Mai Shayi.
Na'am.
Ni dai mun gode Allah. Allah ya sa muka yi zuwa da zawwa, zuwa da zawwa kamar sau huɗu sau biyar wajen ciyaman. Muna kai kukanmu bayan damana na bara. To Allah ya karɓi kukanmu, mun je wajen ciyaman, kuma ciyaman ya zo ya duba wurare da mutanensa duka ga su nan. Suka ji tausayinmu, ya kai maganarmu gaban gwamna, kuma Allah ya sa gwamna shi ma yana bin maganan mutane wanda suka sha wani wahala. To Allah ya sa ya ba ciyaman dama, ciyaman kuma mai ƙoƙari ne. To shi ne ya ce za a yi insha Allahu. To ba zato ba tsammani muka zo muka gani kayan aiki ana tonon ramin nan. To ni gidana bara daki biyu flat, kwana na 65 bana cikin gidan. Ruwa ya wuce gwiwa na. Iyalina da kayanmu duk suna gidansu. Ina kwana gidan wani baranda har kwana 60 da wani abu.
Na'am.
Bayan damanan, to shine na buga wani dan kwano na shiga. Amma daki bara mu nan gida 20 muka tashi gaba ɗaya. Kuma ruwan ya yi ambaliya har cikin Kadawa gaba da gida wajen 40 suka tashi duka.
Na'am.
Amma bana ba wanda ya tashi, alhamdulillahi.
Na'am. A to me za ka ce akan shi shugaban ƙaramar hukuma da ya wannan aiki?
Mu sai mu a ce masa Allah masa albarka.
Allah kara tsawon kwanakinsa, Ubangiji Allah kara mishi lafiya da wadata da kwanciyar hankali, kuma ya ci gaba da jin tausayin talakawa irinmu irinmu masu dangan kara. Alhamdulillah, mun gode masa, ya kara. Kuma wannan aikin muna roƙon Allah ya ci gaba, kankare da rodi da komi, shi da shugabanmu babba gwamna a yi mana aiki. Kuma gida wannan filin namu ana sai da 500,000, 700,000. Bara ko na 100,000 in ka ce zo ka sai fili na ba mai saya. Alhamdulillah.
Me fatan ka ga shi gwamna Mai Mala Buni?
Mala kuma Ubangiji Allah ya sa ya karasa lokacinsa lamin lafiya, kuma ya ci gaba da wani mulkin hallo, kuma ya jagoranci jihar tamu na Yobe.
To mun gode. Muje? Menene sunan malami?
Sunana Umar Kyari. I'm a personal assistant na village head na tsohon Nguru Ngalewa. So babu abin da zan iya cewa sai dai na yi godiya ga wannan taimakon da aka zo aka mana.
Wani aina aka yi muku taimakon?
A nan a Laman Birki. Saboda ruwa yana cinye gidajen mutane, sannan kuma mutane suna tashi a gidajensu. Sanadiyan kuma in sun tashi ba su da gurin da za su je su tsuguna su zauna. Amma wannan taimako da aka zo aka yi kuma ya sa mutane suna zama a cikin gidajensu.
A zuwa yanzu a iya cewa idan aka kwatanta yadda ruwan yake a bana da bara, me za ka ce?
Eh to, yanzu dai zan iya cewa alhamdulillah an samu sauƙinsa sakamakon aikin nan da aka zo aka yi. An samu sauƙinsa, alhamdulillah, yanzu dai ba wani damuwa. Duk wani matsala da ake faruwa da shi yanzu kam alhamdulillah an samu maganin matsala.
Mu ɗauka a matsayinka na matashi sai ga ka ga shi shugaban ƙaramar hukuma da kuma shi mai girma gwamna. A ce ka miƙa kokenku na mutanen wannan anguwa, menene kokenku?
To alhamdulillah, duk wani abin da za mu yi koke a kansa, mai girma chairman ya riga ya gama magance mana matsalolinmu. Domin wannan shine matsalarmu da yake damunmu, wanda har zai tashi mutum da iyalinsa a cikin muhallinsa. To kuma wannan lokacin kuma Allah ya kawo a wannan season ɗin mutane suna zaune a cikin gidajensu lafiya lafiya sanadiyan wannan aikin da aka yi.
Sunan malamin?
Sunana Sabiu Garba.
Malam Sabiu, a wani anguwa?
A nan unguwan.
Mecece sunan anguwan?
Abin nan filin Idi.
Na'am. Gashi akwai rami da ake kira ramin birki, ko za ka ɗan gaya mana takaitaccen me ke faruwa a wannan rami?
Ga ma gidana a wajen. Ni a kan Laman Birkin nan ba abin da ba mu je mun yi ba, kuma Allah da ya sa ba wajen manyan da ba mu je ba. Muka je wajen ciyaman kuma ya karɓe mu hannu bibbiyu. Muka nemi afuwa kuma Allah ya sa ciyaman ya karɓi kokenmu, ya zo ya fara wannan abun. Mu mun ji daɗi, ba abin da za mu iya gaya ciyaman illa addu'a da godiya shine.
To mun gode. Menene sunan malamin?
Yauwa, assalamu alaikum, suna Malam Mustapha Ibrahim.
Na'am.
Sunan babana Ibrahim. A gaskiya aikin nan da aka muna, wasu daga ciki mun ji suna zance jita-jitan cewa wannan aikin bai yi ba. Kuma a gaskiya mu aikin nan duk wanda suka faɗi wannan ba gidajensu ba sa nan area. Mu gidajen mu muka san abin da yake damun mu. Saboda bara ruwa ya tashe mu gaba ɗaya area nan. Bara ruwa ya tashe mu gaba ɗaya area da mu da iyayenmu da sauran maƙota da abokanan arziki. To kuma suna cewar wai wannan aikin bai yi ba. Mu a gaskiya aikin nan da aka muna yi daidai, saboda bana da aka yi wannan aikin ba mu tashi ba.
Na'am. To me za ka ce akan shi shugaban ƙaramar hukuma da ya aiki?
A gaskiya muna godiya gare shi, Allah ya madu ciyama, Allah ya ƙara mai lafiya. Muna godiya gare saboda wannan aikin da ya muna mun samu sauƙin abubuwan sosai da sosai.
To masha Allah.
Saboda aikin nan da ya muna ba mu tashi ba. Amma da waccan shekarar da ruwa ya tashi gaba ɗaya area ba wanda ba su tashi ba.
Ina ne gidanku a wannan unguwa?
Ga gidan namu. Bara muka tashi. Kuma bana da ke mun samu jajirtaccen ciyaman Alhaji Madu Kacalla ya kawo wannan aikin, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi wannan abin da ya Yau.
Mun gode.
To alhamdulillah, mun wa Allah godiya kaman inda muka haɗu kaman haka.
Still picture.
Mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Nguru, a gaskiya mun ji daɗin wasu ayyuka da ya mana.
Still picture.
Akwai gyaran kwalbati da ya mana, an mana inda ruwa zai zo yana damun mu, ya mana maganin wannan abun. Har ma ruwan yana zuwa, amma gaskiya bana an samu sauƙi fiye da shekarun baya. To gaskiya alhamdulillahi. Kuma akwai gyararrakinmu da yanzu ma muke ƙoƙarin muna neman alfarma a ƙarƙashinsa. Allah ya taimake mu mu samu a yi mana. Kuma kaman wannan gyaran da ya mana ɗin, Akwai ruwa da yake kwanciya a nan gabar wanda ya tattashi gidajen mutane da yawa. Don akalla an sami gida kamar 1000 ma fiye da haka ma wanda suka tattashi a gidajensu, wanda har yanzu ma a bara kenan. A banan ma kuma wasu sun tattashi, har yanzu ma kuma ba su dawo gidajensu ba. To amma a gyaran da ya mana din, daga cikin gyaran da ya mana, Allah da iko, daga yana ana fara yin gyaran aka samu fara samun sauƙi, kuma alhamdulillah an samu sauƙi, alhamdulillah gaskiya. Mutane kuma sun ji daɗin wannan abin da ya mana, kuma yana nan yana ta ƙoƙari akan wannan aikin wanda yake so mutane talakawansa don su ji daɗi akan wannan abin. To gaskiya alhamdulillah. Akwai kuma gyaran da ya ɗauko na kwalbati wanda a yanzu ma ana kan wannan aikin. To muna neman alfarma dai kaman haka a wajensa, a kai kukanmu wajen gwamna, shi Allah ya madi ciyaman kenan. Muna neman alfarma a wajen shi. To a kai kukanmu ga wajen gwamna, wannan gyaran da aka ɗauko za a mana, muna neman alfarma Allah ya sa a yi mana shi.
Shi Mai Mala
Buni. Eh, shi Mai Mala Buni. To Allah ya taimake mu, muna neman alfarma dai kaman haka. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Sunana Nura Rabilu.
Na'am. A menene sunan malamin?
Sunana Malam Usman Jarma.
Malam Usman Jarma, me za ka ce dangane da batun da ya shafi a yadda ambaliyar ruwa yake ƙoƙarin tada wasu al'ummomi a wannan wuri da kuma ƙoƙarin da shi shugaban ƙaramar hukuma ya yi?
Na'am. Alhamdulillah, gaskiya magana bara dai an samu matsaloli masu yawa. Alal aƙalla kaga yanzu dai ka kalli wannan gidan namu gaba ɗaya, wannan ainihin ambaliyar ruwan bara ne ya lalata wannan gidan gaba ɗaya. So kuma amma cikin ikon Allah bana ɗin akwai abin da aka zo aka yi mana, wannan kwalbatin da wannan tare wanda aka yi.
Dinga kallon kyamara.
Yawa, wannan tare wanda aka yi da kuma wannan aikin da ainihin shugaban ƙaramar hukuma, gaskiya mun samu sauƙi fiye da yadda muke tsammani. Alhamdulillah mun samu wannan. To kiran da muke, lalle wannan al'amari ɗin akwai sauran ayyuka. Alal aƙalla yanzu kaga yadda muke tsaye akwai buƙatan a sa kwalta. Idan aka sa kwalta duk wayannan matsalolin cikin ikon Allah insha Allah za a kawar da shi.
A shekaran baya wane irin ƙalubale kuka fuskanta a wannan wuri?
Eh, gaskiya kusan daga wannan gidan nawa gidaje kamar alal aƙalla za a ƙirga gwangwanaye kamar gwangwani kamar shida ta wannan ɓangaren, gwangwani shida, kowa da kowa ma ya tashi ya bar wajen. Kowa ma ya bar wajen saboda ambaliyar ruwa. Dan bara kamar yanzu ma inda muke tsayen nan ruwa ne zai kama ka ta gwiwa inda muke tsayen nan.
To amma bana fa an samu wannan matsala?
A bana ba a samu ba tsakani da Allah.
Me kake ga ya kawo sauƙin samun matsalar?
Eh to akwai aikin da aka yi ya taimaka. Alal aƙalla kaga dai an zo an ɗaga gun nan da kuma tonon kwalbatin da kuma waccan da aka yi ya taimaka tsakani da Allah, wannan ya taimaka. So amma sai dai ci gaba abin da muke buƙata, lallai akwai buƙatan a sa hanya taimaka mana ya fito. Idan aka samu wannan duk wayannan matsalolin za su wuce.
Menene sunan malamin?
Sunana Bukar Abba.
Bukar Abba.
Eh.
Takwaran tsohon gwamna kenan.
Insha Allah.
A wani irin ibtila'i kuka tsinci kanku a ciki a shekaru, musamman kamar shekarar bara da kuma ta bana?
Shekarar bara da bana gaskiya mun ga ibtila'i abin da ban taɓa gani tun da ka zo unguwan nan. Ina da shekara 25 a unguwan nan, amma ban taɓa ganin ibtila'i irin haka wannan bara da banan nan ba. Na bar gidana, mun bar gidajenmu gaba ɗayan mu nan da kake gani kusan wata 3 ba ma gida. Da ikon Allah kuma Allah ya kawo bana dai mai girma ciyaman na gama Alhaji Madu Kacalla, insha Allah za mu masa addu'a har gobe. Ya taimake mu sosai a wannan karan gaskiya, kuma mun samu sauƙin ruwa sosai dan bana ba wanda ta yi a unguwan nan gaba ɗaya muna nan a kwance lafiya. Mu tashi ba insha
Kana nufin ayyukan da shi shugaban ƙaramar hukuma ya yi na samar da wannan kwalbatoci ko kuma ma magudanan ruwa ya ba da gudunmawa wajen samun sauƙin a wannan shekara?
Ya bayar sosai ma kuwa, sosai ya bayar dan mun gani a zahiri ga yana a bayyane. Dan ba wanda ya bar unguwan nan bana dai kam, muna unguwar mu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma dai muna buƙatar gwamnatin jiha dan Allah ta taimake mu, wannan titin namu kilomita 1 ne da ɗan wani abu, a taimaka da dan Allah.
A wane layi kenan?
Layin anguwan Barma.
Na'am, zuwa ina in aka ce za a
Zuwa ko Jinga ne a kai mana shi mun samu sauƙi. In Allah ya Allah taimake mu. Masha Allah.
To har wa yau dai muna ci gaba da ɗaukan koken mutanen wannan unguwa da kuma yabo wa gwamnatin gwamna Mai Mala Buni da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma ƙarƙashin Madu Kacalla irin ayyukan alkhairai, ayyukan jin ƙai, ayyukan raya ƙasa da aka samar a wannan unguwa da kuma sake koke kan irin ababen da ke ciwa al'ummomin wannan unguwa da ke ƙaramar hukumar Nguru domin jin irin ribar dimokuraɗiyya da kuma koke da suke da shi akan wannan gwamnati. Menene sunan malami?
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Salisu.
Malam Abdullahi Salisu, kai magidanci ne?
Magidanci ne a nan unguwar.
Na'am, ka kai kimanin shekaru nawa a wannan unguwa?
Eh, kusa ana alƙarya aka haife mu.
A shekarun kusa-kusa ana batun ambaliyar ruwa ya ɗan addabi wannan unguwa, wanda ta kai ga cewa al'ummomin unguwan suka yi hijira. Kana daga cikin wanda suka yi hijira daga wannan
Ni ban yi hijira ba, sai dai abokanan zamana da dama sun yi hijira.
Na'am.
Su ne zan nuna maka wannan gidan da kake kallo a rufe, ruwa ne ya sa shi ya tashi. Wannan ma na biyu ruwa ne ya sa shi ya tashi. Wancan na uku ruwa ne ya tashi ya sa shi. Ga zuwa kan kwana ruwa ne presently yanzu haka duk ba mutane, kuma gidan mutane.
Na'am.
Wannan gidan ma ruwa ne mai shi ya tashe shi ya zama da shi condemn. Wannan ma kaga ba taɓa yin ƙofar gida ta jikin gidan wani ba sakamakon ruwa ne. To muna neman tallafi daga mai girma gwamnan jiha Mai Mala Buni da shugaban ƙaramar hukuma da gwamnatin tarayya su sa tallafi, su sa ido kai da ƙarfinsu. Ba abin da zai fi ƙarfinsu akan wannan a matsayin da ake kira gwamnati. Muna neman taimako a taimaka mana, ko ba haka ba, a fitar da mutane daga cikin wannan ƙangin bala'i. Ko da nan gurin da makwancin ruwa ne, shekaru sun nuna da lokuta ya sa yanzu ya zama ba makwancin ruwa ba, ko ba haka ba? Saboda haka muna neman taimako a taimake mu a ceci al'umma, ko ba haka ba? Gari ya girma, alƙarya ta ƙaru, mutane sun ƙaru, ko ba haka ba?
Kamar wani irin taimako kuke so yanzu a ce za a yi a shawarce wanda kake ga zai kawo sauƙi ko kuma zai kawo ƙarshen wannan ibtila'i?
Taimakon da Na farko, ni tunaninmu baya zama tunanin hukuma, ko ba haka ba? Mu dai babban tunaninmu ruwan nan ya zamanto ba ma samun sa, kawai yana zama kamar yadda nan da muke tsaye da kai a bushe.
Wato dai ita gwamnati ita ta san yadda za ta magance wannan
Yawwa, ita ce yawwa, mu ba mu da cewa ga yadda za ta yi, ko ba haka ba? Amma su duba cewa fa gari din ya girma, kuma su duba da idon basira, ko ba haka ba? Gari ya girma ya zama alƙarya. Lalle ilalla gwamnati ko da wani wakili za ta turo ta je ta gani da idonta menene zahiri. A ko da yaushe idan ibtila'in ruwa ya faru, yawanci akwai wani kurakurai da ake yi a gwamnati. Mafiya yawa daga cikin wasu suna da ra'ayin abin ya faru, asara ya faru, a raba fallon kwano biyu, alisanin gishiri, wani dawa kwano ɗaya. Wannan ba shi ba ne solution. In misali an yi so ɗaya, ya kamata kuma mu zama me za mu fita. In abin ya faru a cire wannan abin a zamanto shi ne. Amma in kwanon gishiri an baka ko fallon kwano uku ko fallon kwano huɗu a gwamnati ta fitar da wannan, ba shi ba ne mafita. Amma yanzu da misali ruwan nan babu, ai yafi a baka kwano falle 10. Ya kamata ciyaman mun san dama ya yi ƙoƙari, ya yi iyakar iyawarsa, amma shi ma kansa akwai na gaba da shi, akwai limit ɗinsa, an fi ƙarfinsa.
Wato a ɗau kokenku a ƙara turawa gaba.
Amma muna cewa ba mu da wani duk Nguru nan me wanda yake da 'yanci da wanda baya da 'yanci yana ƙarƙashin ciyaman. Kuma babu wani wanda za mu kai masa kuka sama da ciyaman. Lalle ilalla muna neman alfarmarsa, ya yi ba mu rena ba, amma ya sake sa huɓɓasa, ko ba ka ba? Dama rayuwa ba ka zama gwani sai an sare ka, an doke ka, an buge ka, za ka je ka tsaya guda ɗaya, ko ba haka ba? To muna neman kuka da Allah ya duba da idon basira, ba mu rena masa ba, ya sake sa huɓɓasa ya kai ga magabatansa, ko ba haka ba?
Wato ya yi iya ƙoƙari.
Ya yi iya ƙoƙarinsa, ba bai mun shaida, Allah shine shaida, mu ma mun shaida, ko ba haka ba?
Kuma kun shaida. To masha Allah.
Ya sake sa ido, ya sake toshe kunnensa, shi dai burinsa abin ya yiwu, ko ba haka ba? Ya toshe kunnensa, ya rufe idonsa har ya je ya dafa kamar irin langare na yara nan ne sha haka mutum ya dafa ka, ko ba haka ba? Shi dai burinsa yadda zai kafa rekod a rayuwarsa nan gurin gaba.
To mun gode.
Shine takaitaccen bayani na.
Mun gode.